Da kai wa 'yar wani sai an wata ainihin saɓon Allah ba.
Malama, wane jan hankali zaki ga mutanen da zaki ga suna rige-rigen yaɗa irin waɗannan abubuwan idan sun faru, da ma waɗanda idan suka aikata laifin tare da wasu suke yaɗa shi domin cin zarafin ɗayansu?
Masu yaɗawa da masu bayyanawa da masu tattaunawa a kai, to wallahi la'azim su sani wani abu ne babba a gurin Allah. Tahsabuhu hayyinan wa huwa indallahi azim.
Masu kallo da sauraron DW Hausa, barkamu da sake kasancewa cikin shirin Taskar DCL. Shirin da kan tattauna da mutane daban-daban kan matsalolin da suka shafi al'umma domin neman mafita. A baya-bayan nan an samu ɓullar wata ɗabi'a ta yaɗa hotunan baɗala na mutane daban-daban. A yau shine maudu'in da za mu tattauna tare da mataimakiyar kwamandan Hisba, Dr. Khadija Sagir Suleiman. Malama Khadija, barka da zuwa shirinmu na Taskar DCL.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ana ta cece-kuce, malama, dangane da wannan ɗabi'a ta yaɗa update, wato yaɗa tsiraici na mutane ko hotunan da ba su dace ba nasu. Me zaki ce a game da wannan al'amari?
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sallam tasliman kathira. Amma ba'ad, wannan musiba sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A kusan ba za a ce kwanan nan ba. A hukumar Hisba dama muna sane da wani kwanaki an yi tashen wannan fito da update ɗin, za ki ta ganin shi a TikTok. Ana ta bayyana tsiraicin wane, a fito da na wance, gobe ana neman ta, jibi sai kuma ki ji ma ta fito tana magana tana ba da haƙuri. Bayan ta ba da haƙuri kwana biyu kuma sai ki ƙara ganin ta tana yin wasu abubuwan da ba su kamata ba. To a duk sanda aka ce ga wani abu yana faruwa a social media da yake nuna 'ya'yan Hausawa suna baɗala, abin da yake fara zuwa wa mutane rai shine ina hukumar Hisba. Duk da cewa ana manta cewa hukumar Hisba iya aikinta Kano ne kaɗai. Kuma mostly 'yan matan nan da za ki gansu a cikin kafafen sada zumunta suna bayyana wannan tsiraici, yawancinsu duk ba 'yan Kano ba ne. Ko dai suna shigowa Kano su zo su yi abin da za su yi su fita, ko kuma sanda ma aka yi baɗalar da inda ake baɗalar ba a Kano ba. Amma da yake yanzu duniya a tafin hannun kowa take, sai ake ganin ta. Kuma musamman cewa masu ba da goyon baya wajen yaɗa waƴannan fasadi, matasanmu da suke Kano suna ɗaya daga ciki. Kuma alhamdulillah hukumar Hisba ta Kano kusan ita ce ƙololuwar kowace irin hukumar Hisba da aka kafa a Najeriya. Ta zama kamar ita ce allon kwaikwayon ko'ina da aka yi. Wannan masifa ta yaɗa tsiraici da ake babbar masifa ce, domin zunubi ne, haramun ne. Ko a ƙasashen Turawa da suke ra'ayin mutum ya yi hurriya ya yi abin da ya ga dama, sukan ce mutum ya yi amma kada ya fito fili ya yi, saboda in ya fito fili zai iya ɗaukan hankalin wani, kamar wani yana driving ya zo ya ga ana wani abu na baɗala a ɗau hankalinsa ya yi accident ko makamancin haka. To kin ga a waƴanda suke rayuwa ma shigen ta dabbobi, su kansu suna ganin cewa a fito da tsiraici ba abu ne wanda yake yana da makana ko yana da value a wajensu ko kuma abin amincewa ba ne a wajensu. Ballantana mu al'ummar musulmi. Babban takaicin da zai dame ki ma, ki ga 'yar Bahaushe tana Hausa fluently, Hausa cikakkiyar Hausa wadda kowa ya ji ya san wannan 'ya da gani iyayenta cikakkun Hausawa ne ko kuma combination ne na Hausa Fulani suka haife ta, wanda kowa ya san ɗabi'a da al'ada ta Malam Bahaushe, wanda tun kafin zuwan addinin Musulunci Bahaushe yana da wasu ɗabi'u masu kyau na kunya, na kamun kai, na aure, na bambance mace da namiji. A lura da jinsi kowane iri da kuma kowane irin jinsi yana aikin da Allah ya ɗora masa na uwa da uba. To a ce yau mu ne Hausa muke yin wannan lalata. Kuma ita wannan Hausa, abin da ya sa ma kamar yadda na faɗa ɗin ake ta mai da hankali a yi magana akan Hisba musamman ta Kano, saboda mostly Hausar da zaka ji waɗannan yaran suna yi, zaka ji Hausa ce cikakkiya irin ta garin Kano, wadda duk wanda ya ji hankalinsa zai kawo cewa 'ya'yanmu ne na Kano suke yin irin wannan.
To yaɗa tsiraici, in koma maganar da na fara yi, a addini mun sani haramun ne, haramun ne. Wannan ya sa ma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa a gurabe da yawa a Alƙur'ani cewa mata su rufe jikinsu, kar su bayyana tsiraicinsu. Wannan fa ana nufin ado ma kar ka bayyana shi, kar ka fito da shi fili, ina ga kuma uwa uba tsiraici. A addini haramun ne, a constitution haramun ne, domin yana cikin immoral active. Babu inda aka yadda cewa mace ta yi tsirara har ta zo ma tana kusantar ɗa namiji, wal iyazu billahi, akan babin zina. Kuma ƙarewar ma iƙirari da suke fitowa da baki su ce an yi kaza, an yi kaza, har su fito da shi a aikace a yi. Wanda duk ƙasashen da suke da ci gaba na addinin Musulunci, za ki ga dukkanin tashoshi da ake bayyana irin wannan fina-finai na tsiraici na batsa, za ka ga gairu masmuh, ba za ka iya googling ka ga wannan ba. Ko da hotel ne ka je wata ƙasar ma wanda suke da wayewa da ci gaba, za ki ga in suka kunna maka a wifi, za ka yi amfani da wifi su, ba za ka iya shiga irin waɗannan a tashoshi da suke nuna tsiraici ba. To amma duk da tsananin da duniya da Allah wadarai da duniya take da irin waɗannan fina-finai na batsa, sai ga shi ana samu wajen 'ya'yanmu.
To shin malama, menene matakan doka ko kuma hukuncin da hukumar Hisba ke ɗauka kan waɗanda aka samu da yaɗa waɗannan abubuwa na baɗala, duba da cewa sun saɓa da tarbiyyar da addinin Musulunci ya zo da ita?
Babu shakka, kamar yadda kowa ya sani, hukumar Hisba hukuma ce da aka gina ta akan umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummunan aiki. Umarni da kyakkyawan aiki wanda ba a yin sa. Ka ga ga abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce a yi, to sai mu zo mu ce a yi kaza, a yi kaza. Hani da mummunan aiki wanda aka hana, to kuma sai a bayyana shi. Amma da za ka shiga ɗaki ka je ka yi, hukumar Hisba ba za ta bi ka cikin ɗaki ta ce me yasa kai kaza ba. Game da wannan magana da kika yi na zancen yaɗa tsiraici da hukumar Hisba take, wane mataki take ɗauka akan masu yaɗawa, babu shakka duk wanda hukumar Hisba ta kama shi hannu da hannu yana ɗaya daga cikin wanda yake yaɗa wannan, ana ɗaukan matakai manya a tare da shi. Akwai hukumar mu ta leƙen asiri wanda akwai strategies da ake bi da wasu matakai da ake bi wajen gano irin waɗannan, wanda ba lallai sai na faɗe su a nan ba. Muna da 'yan surveillance wanda suke sa farin kaya, za su sa su saje su je ire-iren inda duk za a yi irin wannan baɗalar ma ba za a gane su ba. Sannan kuma akwai alaƙa na wasu hanyoyin kafafen sada zumunta. Misali, kamar yanzu kwanaki waɗanda suke da alhakin TikTok, na ji babban kwamandan mu Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya je ya yi magana ma da su kan cewa wace irin gudunmawa za su ba mu wajen daƙile duk wani account da yake ɗora irin wannan aikin batsa. Kuma da za a tabbatar da cewa wani ɗan Kano da aka san shi ya buɗe page ɗinsa ya ɗora irin wannan fina-finai, babu shakka za a je a neme shi kuma za a kama shi. Amma za ki ga cewa ba da wuya ki ga wanda aka sani a Kano ɗin shi ne wanda yake sunansa ma'arufi ko wani account da aka san shi an ɗora irin wannan abubuwa, sai dai ki ga in ma an ɗora ɗin, za ki ga sun yi hiding ɗin abun, sai su fake da kamar suna nasiha ko kuma cewa me zai hana ki kaza. Haka yawanci ma duk in kika shiga social media ɗin, musamman abin da yake trending kwanan nan ɗin, za ki ga yawanci masu Allah wadai ko da junansu su 'yan TikTok ɗin da masu fito da tsiraicinsu a TikTok, ina nufin ba masu wancan fim ɗin ba, masu raye-rayen, za ki ga sun kafe irin wannan hoton, kuma inda tsiraicin ya fito sai a ɗan sa abu a hiding, sai ka ji ana to ga wata ta yi kaza, Allah ya sawwaƙe, wanda ya yi kaza kaza kaza. To kin ga wannan baki da dalilin za ki ce ya yaɗa shi, za ki je ki kama shi.
Amma wanda ake yaɗawa a kafafen sada zumunta ko in ce yanar gizo haka, shin babu wani manhaja da ita ko in ce wata doka da ita Hisba take da ita, duba da cewa duk da ba a Kano ba ne ba, amma mutanen da Kano za su iya gani?
Wato abu ɗaya da muke yi na farko dai, dama abin da kamar ni ofis ɗina ya ƙware da shi bai wuce mu zo mu yi magiya, mu yi wa'azi, mu yi nasiha, mu tuna wa mutane Allah da Annabi cewa su bari. Mu wannan shi ne babban natijar mu ta sanar da su su bari. Sannan ga wanda zai fito da abin prank, a ce yana da wani page da aka sani. Kamar yanzu kwanaki akwai wata gang ta lesbian da da an mata magana sai ta saki hotuna da fina-finan tsiraici.
Kin ga a Hisban mu muka shirya dabarun da muka yi, aka inviting ɗinta kamar customer ce ta zo. Ƙarshe a cikin irin yaranta har sai da aka yi connection aka samu wata. To duk akwai irin waɗannan hanyoyi da muke bi ta bin hanyar account ɗin mutum a yi magana da shi misali. To amma kamar yadda nake ta gaya miki, ko za ki shiga waɗannan kafafen sada zumuntar, ba za ki ga irin wannan abu kai tsaye an samu wani page na wani mutum da aka san sunansa a account ɗinsa, ya yi saving sunansa da wannan, ya ɗora irin wannan ana kallon sa haka ba. Sai dai ki ga wane ya tura wane a ɓoye, wane ya tura wane ya gani, in zai fito social media sai ki ga kuma an yi hiding ɗin abin. Saboda haka gaskiya iya bincike ni dai da na ɗan iya yi da kaina a shiga waɗannan a sada zumunta, ban ga wani feji na wani mutum da aka san shi sananne wanda ya saki abin kai tsaye ake ta zuwa a gani ba, sai dai ki ji sun ce ga link, wanda yake so ya shiga link ɗin kaza ya je ya gani, wanda ba yanda za ka iya yi da mutane. Amma kuma wannan ba shi yake nufin cewa hukumar Hisba ba ta bi wasu matakai na ƙarƙashin ƙasa domin kama irin waɗanda suke da ruwa da tsaki wajen ƙoƙarin ɓata mana tarbiyyar 'ya'yanmu ba.
Shin malama, ta ina kike ganin matsalar take?
To nan fa gizo yake saƙarta. Wato wannan matsala dama duk sanda abu ya faru, to a koma gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala, domin abu ne da aka taɓa tarbiyya bil juzur from the beginning, in ji Bature. Za ka ga cewa mata ana mantawa, mu mata 'yan ƙawa ne, 'yan ƙaro ne. Dole ne iyaye mata da iyaye maza da masu riƙon 'ya'ya, idan 'yarsu ta zama budurwa, dole ne su sa ido a gare ta, su taimake ta da abin da za ta ci, abin da za ta yi kwalliya, abin da za ta yi duk wani abu da Allah ya ɗora nauyinsa a kanta. Saboda idan aka hana ta wannan, za ta fita ta wata hanya ta samu. Yanzu duk wannan abin da ake yi, ki ga an saki update ɗin wata, wasu da yawa ai kuɗi ake ba su. Za ki ga sun yadda saurayi sun amince masa, yana kashe mata kuɗi, yana mata hidima, za ta je ta siyar da mutuncinta saboda ya ba ta kuɗin wani abu da za ta iya saving rayuwarta. Duk da cewa akwai waɗanda suka fi yawa ma zan ce, su ne wanda suke yi ba don neman abin da za a ci ko sha ba, sai don neman abin da za a riƙe babbar waya ko kuma abin da za a yi rayuwa ta ƙarya ko a canja mota ko wani abu. To amma abin da yake kawo duk irin wannan, kamar yadda nake ta faɗa, shi ne rashin tarbiyya tun a farko. Cewa za ka ga cewa an samu broken home, misali taɓarɓarewar family na gidan aure. Za ka ga cewa a'a, yarinya ta taso, kamar yadda nake ta faɗa, babu mai ɗaukar responsibility ɗinta. To tun ana barinta ta nema wa kanta breakfast, tun tana wahala ta samo wa kanta abin da za ta ci, bread, kayan tea da shauransu, to kuma gobe sai ta fara tunanin in ta samu na wannan, to me za ta samu kuma ta yi a ƙarkon abin da zai jawo mata samun wannan customer da zai bata ba. Shi yasa nake ta jan hankalin iyaye da gwamnati gaba ɗaya da masu hali, ba komai a ce gwamnati ba. Duk inda aka ga 'ya mace a lungu ne, a layi ne, a'a, a duba yaya tarbiyyar ta, a hannun wa take. Ubanta yana iya kai ta makaranta, ya behaviour da al'adarta da kai kawonta a layi yake. To wannan babu makawa idan Allah ya sa 'yan unguwa aka samu dattawa suna kula da 'ya'ya na unguwa da suke irin wannan yawo kai tsaye, to babu shakka za a daƙile irin waɗannan abubuwa. Misali, a san su waye ƙawayenta, a san su waye suke fita da ita, sannan kuma a gane cewa menene taste ɗin wannan yarinyar. Tana da wani halayya na sai an yi kaza, wannan zai bayu ne tun daga kan uwarta mahaifiya ko mariƙiyarta, a lura da tasarrufin wannan yarinya, harkar makarantarta, harkar rayuwarta ta yau da gobe. To idan mace za ta samu wannan tallafi da mai sa mata ido, to an kashe kusan kaso 50% na lalacewa da faruwar irin waɗannan yaɗuwar tsiraicin. Daga sanda za a bar yarinya da babbar waya, tana da account, za ta yi komai, za ta yi kwalliya, za ta shirya. Ke kin san ba ke kika siyo wa 'yarki waɗannan kayan ba, ko kuma a'a, wani ƙanin ubanta ya san uban 'yar nan marainiya ce ma ƙila, amma ina take samun kaza, to fa akwai mai bata. Mai batan nan kuma duniya ta lalace, ba zai bata a silent ba, sai ya ɗauki irin wannan update ɗin Ya ajiye. Kamar yadda muke ta jin ma labarin cewa akwai irin wannan update ɗin da yawa wanda suke a ɓoye, wanda ba ma fatan Allah ya bayyana su. Muna fata Allah ya yi wa abin ruwan sanyi, ya zama in Allah ya yarda an daina samun sa.
Shin malama, ba kya ganin su ma wasu samarin sukan taka muhimmiyar rawa? Duba da cewa za ki samu wata an yi mata tarbiyya a gidansu, amma sai su ribace ta da soyayya haka ko da wani abun makamancin haka.
Eh, gaskiya ne wannan magana da kika faɗa. Shi yasa muke magana cewa a ji tsoron Allah. Daga ɓangaren maza, daga ɓangaren mata, duka a ji tsoron Allah. Kullum kamar yadda wani bawan Allah ya taɓa tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya bashi dama ya je ya yi zina, ya ce to ya je ya yi. Har ya tafi kiran shi ya ce kana so a yi in ka tafi kai ma a yi da matarka ko a yi da ƙanwarka ko mahaifiyarka? Ya ce a'a. Ya ce to kar ka yi da wata, domin ita ma ‘ya ce ko mata ko ƙanwa a wajen wani. A musamman ɓangaren maza da kika faɗa, na farko a ji tsoron Allah, sannan na biyu ka ayyana cewa alƙawarin Annabi sallallahu alaihi wa sallam baya taɓewa. Abin da ya faɗa sai ya tabbata, cewa kama tudinu tudanu. Ko rintsi komin rayuwa, abin da kai wa ‘yar wani sai an wa taka. Musamman a irin wannan ɓangare na tonon asiri. Kun je kun yi abunku a cikin sutura, duk da cewa saɓon Allah ne. Ai Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a Alƙur'ani cewa innal lazina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil lazina amanu lahum azabun fid dunya wa fil akhirati, ko ya ce kuma wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Wanda suke ƙoƙarin yaɗa alfahasha a gurin mutanen kirki, to su sani akwai azaba mai tsanani a duniya da lahira Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanada domin wannan. Saboda haka misali ka ribaci 'yar mutane, duk da cewa zina masifar ta ma Allah da ya tashi hana ta cewa ya wala taqrabu zina, ma'ana kada ma a kusance ta gaba ɗaya zina, ba wai ma kada a yi ta ba, kar a kusance ta, duk wasu abu da za su kawo. To amma dai kullum ina faɗa, shi Ubangiji akwai wani abu da masu usulubiya suke magana, kamar a ce da Turanci masu stylistics suke lura da shi na semantics na ma'ana. A Alƙur'ani da Allah Tabaraka wa ta'ala zai hana zina, sai ya fara magana da damiri na mata, sai ya ce azzaniyatu wazzani, sai aka fara faɗar mace, duk da cewa akwai abin da Allah yake ƙaddamar da komai sai an ce innal muslimina tukun a ce muslimati, sai an kawo jam'i na maza ake, sai an kawo a jinsi na maza a komai tukun ake kawo mata. Amma a ɓangaren zina sai Allah ya fara kawo mace. To malamai masu lura da wannan style na magana da nake gaya miki sai suka ce to lallai akwai magana. Me yasa aka samu wannan inhirafi? Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauka daga kan abin da yake shine ma'alufi aka saba da shi. Sai aka gano ƙarshen magana, kan in ja dogon karatu, cewa ba wacce za a yi zina da ita in dai ba iktisab ba. Me iktisab? Fyaɗe. Ba wacce za a yi zina da ita ta gaske sai ita ta so. Shi yasa Allah ya fara ƙaddamar da maganar mace kafin namiji. Sannan ya yi daidaito wajen hukuncin. Duk da tausayi na Ubangiji sai ce fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. A daki kowannensu bulala 100. Duk da cewa akwai wata aya a gaba da yake cewa ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Yasa duk da cewa an ce bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim, amma a nan akan zina sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara yin magana cewa mace, sannan kuma ya jera hukuncin haddin iri ɗaya. To lalle wannan shi yasa muke sa kaushin murya akan mata fiye da maza. Wannan ya bayi dogon bayanin da ina yi ne saboda tambayar da kika yi min na cewa su ma maza. Na yi shimfiɗa ta a baya cewa su ji tsoron Allah har na kawo wancan hadisi. To amma duk macen da aka yi zina da ita, duka duka na ce miki 100%, in dai ba fyaɗe ba ne, in dai ba fyaɗe ba ne, ita ta yadda, ita ce mai laifi. Kin fahimta? Kin ga kwa fyaɗe shi daban, dama wannan ƙarfa ƙarfa aka yi maka. Saboda me? Duk da cewa akwai wanda suke magana wai rashi zai iya sa mace, ni ko na ce ban yarda da cewa rashi zai iya sa mace ta yi zina ba.
Ba ni fatan ko kuma ba mu hasashen cewa akwai wadda yunwa, wadda rashin abin da za ta iya sawa a baki ta ci, ta kwana da yunwa, ta tashi da yunwa, zai sa ta je ta yi zina a baya, ba dai a wannan zamanin namu ba. Ai muna kallon environment ɗinmu, lokacin da shinkafa ta yi tsada, masu mutunci a gidaje, yara da iyayensu, me suka dinga dafawa? Tafasa suna ci. Za ki ga yarinya ta ce miki ba ta da mai bata abinci shi yasa za ta yi zina, amma za ki kalle ta da waya wata za ta iya sayarwa ta ci abincin da ita. Za ki kalli kayanta na jikinta. Saboda haka babu wani uzuri da za ka yi saɓon Allah ka yi zina. Saboda haka ni har yanzu ina ɗora wannan laifi na zina akan 'ya'yanmu mata da ƙannenmu da 'yan uwanmu da ƙawayenmu da iyayenmu, don wasu har sun girman ma amma ba su bar wannan hali na ainihin saɓon Allah ba.
Malama, wane jan hankali zaki ga mutanen da zaki ga suna rige-rigen yaɗa irin wa'innan abubuwan idan sun faru, da ma waɗanda idan suka aikata laifin tare da wasu suke yaɗa shi domin cin zarafin ɗayansu?
Wato wannan shine babbar maganar ma. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa a Alƙur'ani: istalaqawna bi alsinatikum, istalaqawna bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilmin wa tahsabuhu hayyinan wa huwa indallahi azim. So tari da bakin nan naku za ku dinga faɗar magana. Kuna lanƙwasa bakinku wajen maimaita magana ko ku kirawo wani abu ku yaɗa shi. Kuna zaton sa ba komai ba ne, kuma a wajen Allah babba ne. Wannan aya tana da alaƙa da irin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu aka jarabci muminai da shi tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar Sayyida Aisha, matar shugaba alaihi salatu wassalam, da aka yi mata ƙazafi, wal iyazu billah, da ainihin yin aiki ba daidai ba, wanda wasu ba su ji ba, ba su gani ba, aka samu irin waɗannan da kike min tambaya a kansu, suka dinga yaɗa magana, suka dinga juya magana, suka dinga yin ta, wane bai san ma me ya faru ba, amma wane ai kaza, ai kaza. To shine yake faruwa yanzu a social media. Masu yaɗawa da masu bayyanawa da masu tattaunawa a kai, to wallahi la'azim su sani wani abu ne babba a gurin Allah. Tahsabuhu hayyinan wa huwa indallahi azim. Ana ɗaukar sa ƙaramin abu, amma a wajen Allah babba ne. Kana ganin kawai ka zo ka yi, in dai ba da kamar za ka yi shi don jan kunne da nasiha da jan hankali ba, amma kawai ka ɗauko saboda ka samu followers. Ai wasu kawai sun samu hanyar da ma account ɗinsu zai cika sun sa wannan labarin, shi yasa suke saka shi. Ai ta musu liking, ai ta duba ana comment, sai su samu su je viral, sai su je kaza, sai su je kaza. To su sani wannan duk su yi a duniya ne. Allah, madakatar Allah tana jiran su. Daidai take da waccan ayar da na fara faɗa ɗazu, innal ladzina yuhibbuna an tashi alfahisha, wanda suke ƙoƙarin yaɗa alfasha fil ladzina amanu. Domin wani bawan Allah ne, kai baka niyyar gani ba. Mun san yadda tsarin TikTok ɗin nan suke da su a ragowar Instagram da Facebook. Kina scrolling, abin da baki niyyar gani ba za ki gan shi. Wanda ya sani, duk wanda ya ga wani abu ta dalilin wannan abin da ya sa, wallahi la'azim, wallahi la'azim, dukkanin zunubin da aka gani yana komawa kan wanda ya fara yaɗawa ne.
To idan irin wannan abu ya faru ga wani, me ya kamata iyaye da ma sauran al'umma su yi?
Dama yanzu abin da ya kamata a ce duk mai ƴa mace ta farga ta gane, kar ki ga ƴarki kullum tana kwana a gida sai biki ya tashi ko wani abu. Hausawa sun ce tsalle ɗaya shi ke sa mutum ya faɗa rijiya, sai ya yi dubu bai fito ba. Kin ga biki da dinner ɗin nan da ake zuwa da daddare, duk lalacewar 'ya'ya, musamman mata da suka fara tashin a marhalar murahaka, adolescent period, to daga nan ne ake yi wannan taƙin. Ko da biki na ƙanwa ne, uwa iya uwa ɗaya uba ɗaya, to kada ki saki ƴarki ƙanwar ta zaƙalƙale, wai a ce wai kawai don ana biki yau sai ta kai 11n dare, sai ta kai ƙarfe 12n dare, kawai ai biki ake, ai yayyenta ne za su dawo da ita. Wallahi al'azim yaran nan suna kallon ki ta inda ba sa kallon ki. Su a lokacin wani tashan balaga ne yake ɗiban su, burinsu kawai su yi wani abu wanda duk ya ƙawata musu a zuciyarsu. Saboda haka dai maganar da nake gaya wa iyaye mata shine, Na farko, goshinki kar ya huta. Allah ka taya ni kiwon wannan yarinya, ka tsare min mutuncinta, Allah ka shirya min ita. Sannan ki takura ta, ki mata bibiyi, irin abin nan da ake cewa bamba to bamba. Ko ina za ku, ko dinner ce za ta je, in ya zama dole sai kun je wannan bikin na dare da ya zama mana masifa yanzu, to ku je tare. Ko babbar ƙawarta ce, ku je tare. In ba za a bata kati biyu ba, ki gaya mata duk bikin da kika kawo ba za a baki kati biyu da nawa da naki ba, to ba za ki je ba, ko mun kusancin ki da ƙawar. Ki kuma a matsayin ki na uwa, dan ki faranta mata, kina so ta je biki, to ku tafi tare.
Malama, idan abin da ake gudu ya riga ya faru, me ya kamata iyaye su yi da ma sauran al'umma?
To idan a kansu ya faru, kamar yanzu ita irin wannan yarinya, ai ba abin da za ta yi sai ta koma ga Allah. Allah yana yafe zunubi, duk da cewa mun sani hukuncin zina yanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce sai an kawo shaidu huɗu. Sannan malamai suka ce shi iƙirari ma aula mina shuhud. Ka faɗa da bakinka ma ya fi wannan shaidu huɗu. To yau ba da bakinka ba ma, gashi frankly ya wuce shaidu huɗu, shaidu miliyan 4 ma sun gani. Wanda a cikin wannan duniyar babbar masifar da muke ciki, mu sani fa yanzu fa ba ni fa ta shafa ba da nake Hisba. Za a ce gani shugaban mata ta Hisba ta Kano. Malama, ba iya ke da kike 'yar jarida ba. Duk wata uwa da take Kano da duk wani uba da yake Kano, wannan masifar ta shafe shi. Uwa uba ma manyan mahukunta daga kan alƙalai, shugabanni, saboda shari'ar Allah. An tabbatar zinar da Allah ya ce a ɓoye ta, ba a so a sani, shi yasa aka sa matakai na mutum huɗu su kalle ta tukuna a fito a yi haddi. Wata baiwa Allah har ta zo ma da ɗa ta gaya annabi sai ya ce sai ta yaye shi, sai ta yi kaza, duk dan dai a gudu to kar a bayyana ta. Yau an zo an bayyana ta a duniya, to wannan haddin kuma ya za a yi? Ina ayan nan, wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika, a wani aya ce humuz zalimun, ya ce humul fasiqun. Wata ayar kuma ya faɗa ya ce a'a, humul kafirun, humul fasiqun. To saboda haka wanda duk bai yi hukunci da abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar ba, shine kamar yanzu wannan abin da suka yi ya bayyana. To duk ya zama mana mas'ulun, abin tambaya ne akan mu duka. Da mahukuntanmu, ba a amfani da shari'ar musulunci, ba wani abu da za mu yi, ko constitution ai akwai dokar da ta hana zina. Yau ta fito, amma kin ga an fara tunanin cewa a nemo su a yi ƙoƙarin fitar da haddi, ko da na tsarin constitution ɗin ne, ba wanda ya yi magana. Saboda haka abin da zan ce, ya riga ya faru, yanzu mu ruɗe da istighfari. Kin gane, shine na farko abu da za a yi.
Malama, duba da yanayin lokaci.
Na'am.
Daga ƙarshe, wane jan hankali za ki yi ga al'ummar musulmi baki ɗaya, da kuma wane irin darasi ya kamata su ɗauka dangane da wannan abu da ya faru?
To, jan hankali dai shine maganar da na tsaya a kanta. Na farko, mu ruɗe da istighfari, saboda ana ta yi wa Allah abin da aka ga dama, duk da cewa shi halimu ne saburu, amma ana ta yi masa yanda aka ga dama. An fito da kowane irin zunubi ana yin sa a fili. Mu ruɗe da istighfari, da ke da kika ga bidiyon, da ni da ban kalla ba, da malam da ya gani, da wanda bai kalla ba. Kowa ya yi istighfari saboda abin da yake faruwa, kamar ana yi wa Allah Tabaraka wa Ta'ala fito na fito ne a ciki. Saboda haka mu ta istighfari. Sannan kuma a jan hankali da nake na ƙarshe ga 'ya'ya mata, ki sani ba so nake ki zina ba, Allah ya raba mu da ita har abada, kuma Allah ya ce kar ki kusance ta. Amma ki sani cewa ko da tsautsayi wani abu zai faru ki yi wa saɓon Allah, to kada ki yadda a baki wani abu a ce za a haska shi a bidiyo. Sannan wasu fa ba su san ma ana yi musu bidiyon nan ba fa. Wasu zuwa fa ake a laɓe. Kuma inda za ki lura yanzu, kamar wanda kike maganan nan fa, shi kan kansa fa mai yin aikin zinar ya yadda fa ya fito da fuskarsa da jikinsa, shi ma bai ɓoye kansa ba fa kenan. To kin ga wannan masifa ce babba. Saboda haka waɗanda suke yi su bari, wanda suke da wani bidiyo suka ajiye shi za su fito da shi, don Allah don Annabi su goge. Su goge shi, ko da su ya su suke kallo ba su san yadda masifa zai faru a kansu ba. Kina ganin ita wannan 'yar yadda ta shiga tashin hankali, ake ikirarin tana neman ta mutu ma da wannan masifa da ta same ta. To ina jan hankalin 'yan mata, kada ku bari wani saurayi ya yi bidiyo da ku.
Mafi girma dai ku ji tsoron Allah, shi kansa zinar kar ku yi ta, saboda wani ma zai bidiyon ba ku sani ba. Sannan kuma iyaye da wannan abin ya faru da su, su ja 'ya'yansu a jiki. Ita yanzu kamar irin wannan da abu ya faru, kar a ce ba ni ba ke kuma fita. Za a ba ta lasisi. Ai an yi wata shahararriyar 'yar wasan Hausa da ta taɓa yin irin wannan. Amma zuwa yanzu da nake miki zance, sai dai ban sani ba ko a recent ɗin nan, amma tana ɗakin aurenta tana haihuwa. Shi Allah idan ya ga zuciyarka da shiriya kuma ka samu guidance, shi yasa nake roƙon iyaye su ja 'ya'yan nasu da ita irin wannan mariƙanta da iyaye, kar tsangwama kuma ta same ta a yanzu. Su iyayen ita wannan yarinya da wannan masifa ta samu, su jawo ta a jiki, kar su tsangwame ta. Yanzu duniya ce take tsangwamar ta, to su ja ta jiki. Sannan za ta yi kuka, ta san duniya ba komai ba ce, za ta gane duniya ba ta da amfani. To an jawo ta hanyar da za ta yi ta istighfar kenan. Duk wanda ya fito ya ce zai aure ta, muna fatan Allah Ubangiji Maɗaukaki Sarki ya bata miji na gari. Amma ita wannan yarinya da wannan masifa ta faru kanta, ki yawaita istighfari, ki yi kuka, ki yi da na sani. Kar ki sake fitowa social media, ya zama sai dai a ganki a gidan aurenki, sai dai a ganki da mu'amala mai kyau. Ki sani Allah zai fushi da ke idan baki wa kanki da na sani da nadama, an nadama alama fata ba. Ki bayyana ta a fili, inda tsiraicinki ya fito fili, to kuma nadama ki ta fito fili. Ma'ana a daina jin ɗuriyarki, duk wanda ya bincike ki ya ganki a ɗakin aurenki ko ɗakin iyayenki.
Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Taskar DCL a wannan mako. Sai a dakace mu a mako mai zuwa domin jin abin da muke tafe da shi. Ni Maimuna Hadi Ibrahim da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.